Ɗauki wannan ba. Ɗauki shi.
Ki kaɗan yi.
Okay, sai ka insert ɗin kuma labarin.
Ka ji murya yana yi kuma ba shiga ba. Ka sa an sa shi a kyamara kuma baka ji murya ba. Yanzu na duba na ban zaka tuna.
Alam, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 2 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan yammaci, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Hajji, da je muka fara tafsirin aya ta farko, ba mu kammala ba lokaci yayi. Kafin mu shiga tafsiri, akwai sanarwa dangane da littafin tafsiri na Awdahul Bayan li Ma'ani wa Hidayatul Qur'an, wato fayyataccen bayani na ma'anoni da shirya Alqur'ani, wanda aka buga kuma ya shiga hannun mutane da dama a cikin sifili 6. To, kamar yadda muka taɓa faɗa a wata munasaba cewa akwai da dama waɗanda za su buƙaci a ce an ware izu 5 na ƙarshe, musamman ma yara da suke karatu a Islamiyya, mata da suke karatun Islamiyya, da ma manya waɗanda za su buƙaci wannan izu guda, wato izu 5 na ƙarshe, wanda shi ne yawanci ake fara haddacewa. Kuma akwai buƙatar a ce an samu wato iya wannan izu 5 ɗin, saboda tafiya da shi makaranta zai sauƙin ɗauka kuma zai fi sauƙin mallaka sama da sifilin guda shida gaba ɗaya. Tuntuni mun ware shi, mun ware waɗannan izu guda 5, muka bayar da shi matba'a inda za a buga shi kamar yadda aka buga wannan izu 60 ɗin. Wato a yi shi da kamanni da kala da komai, ya zanto kamar wancan, sai dai shi izu 5 ne na ƙarshe. To Allah da ikonsa an buga a Beirut kamar da aka buga wancan, kuma ya iso, ga kwafi nan kamar yadda kuke gani. Izu 5 ne, saboda haka ga masu son aikata alkhairi da suna nan da yawa cikin al'ummar, suna iya su sayi kwafis su rarraba a makarantun Islamiyya, makarantun matan aure da makarantun tahfiz na Alkur'ani ga yara Da muke ciki in ba koma ga Allah ba. Bawa kuma yana koma ga Allah ne ta hanyar Alƙur'ani, saboda shi ne saƙo na ƙarshe da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam magana da shi. Saboda maganar Allah ce ta ƙarshe zuwa ga ɗan adam. Saboda komawa gare shi kuma ba zai yi ba sai da sanin ma'anoninsa da irin shiryar da ya kunsa. Da haka muna kira ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya hore wa masu hali da shuni, da manya-manyan masu riƙe da mukaman siyasa, da manya-manyan ma'aikatan gwamnati da ƙanana, wanda duk Allah ya hore masa ya sayi adadi mai yawa domin ya raba a makarantun Islamiyya, musamman ma a wannan wata na Alƙur'ani da muke ciki, watan Ramadan. Allah subhanahu wata'ala ya sa a dace. Wanda yake so ana iya zuwa ga abin nan kasuwar littattafai ta kasuwar Kurmi, aka tambayi wajen Hamza Abubakar da yake shine wakilin da yake ɗawainiyar buga littafi. Saboda haka za a samu ko kwafi nawa ake so a hannunsa. Allah ya samu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Ya ku mutane, ku kiyaye dokokin Ubangijinku, ku kiyaye dokokin Ubangijinku. Inna zalzalata as-sa'ati, lalle girgizar ranar tashin alkiyama, shay'un azim, abu ne mai girma. Yawma tarawnaha, ranar da za ku ganta, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kowace mai shayarwa za ta manta abin da ta shayar, wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, kowace mai ciki kuma za ta sauke abin da ke cikinta, wato za ta haife abin da ke cikinta. Wa taran nasa sukara, za ku ga mutane suna tangadi, wa ba hum bisukara, alhalin ba a buge suke ba. Walakin na azabar lahi shadid, sai dai azabar Allah ce mai tsanani. Kamar yadda muka fara tafsirin wannan aya a jiya, Allah subhanahu wataala ya buɗe wannan sura da kiran mutane gaba ɗaya. Wannan ya ƙunshi mutane na lokacin da Alƙur'ani yake sauka har zuwa tashin alkiyama, ya ƙunshi mu'minai, ya ƙunshi waɗanda ba mu'minai ba, manya da ƙanana, maza da mata, kowa ya shiga cikin wannan kira, ya ayyuhan nasu. Farkon waɗanda wannan kira ya rizunta ya shafa su ne mushrikai masu haɗa Allah da wani, domin abin da ake buƙata a wajensu na kiyaye dokokin Allah ya fi girma, saboda su ne suka haɗa Allah da wani, suka ɗauki wani Allah abin bauta ba Allah ba. Sannan kuma sauran waɗanda suke masu sabon Allah, waɗanda suke sakaci da bin umarnin Allah, sannan sauran muminai masu biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, dukkaninsu Allah subhanahu wata'ala yana kiransu da su kiyaye dokokinsa, kowa gwargwadon halinsa. Allah ce ku kiyaye dokokin Ubangijinku. Allah ce Ubangijinku, Ubangiji shine wanda ya halitta, ya halicci mutane, ya halicci kowa da komai daga babu. Sannan kuma shine mai ɗaukar ɗawainiyar komai ta hanyar bayar masa, bayar ba shi abin da yake da buƙata, wanda rayuwarsa ba za ta tsaye ba sai da shi. Wannan shine ar-rabb. Ubangiji ya jingina, wato ya jingina wannan halittu da ya kira zuwa gare su zuwa ga wannan suna ar-rabb, domin jan hankali fahimci cewa Ubangiji subhanahu wata'ala mai tarbiyya ne, saboda haka abin da duk zai faɗa maslaha ce gare su. Sannan kuma ya zanto akwai har ila yau jan hankali da nuna wa mutane ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu, don haka.
Babu wani abin da zai yi umarni da shi face a nan maslaha su take, babu kuma abin da zai hana su face akwai cutarwa a cikin ta. At-taqwa, abin da ake cewa at-taqwa, at-taqwa shine kalma ce da aka ciro ta daga al-wiqaya. Al-wiqaya shine shamaki, shine shamaki, shine garkuwa. Mutum ya sanya shamaki tsakaninsa da abin da yake jin tsoro, abin da yake tsoron ya cutar da shi, ko kuma ya abin da ya fi ƙarfinsa, ya sanya shamaki tsakaninsa, kamar yadda ake sa takalmi domin ka a taka wani abu mai cutarwa, a taka kaya ko a taka wani dutse ko wani abu mai cutarwa, kamar yadda ake sanya kaya domin su kare ka daga zafi ko su kare ka daga sanyi ko daga wani abu wanda zai cutar da kai. Waja'ala lakum sarabila taqikum al-harr wa sarabila taqikum ba'sakum. Allah ya sanya muku tufafi, wato riguna waɗanda suke kare ku daga zafi. Sai Allah ce taqikum, suke kare ku, kaga taqikum daga taqwa ne. Wa sarabila taqikum al-harra wa sarabila taqikum, sarabila taqikum al-harra wa sarabila taqikum ba'sakum. Da kuma tufafi ko riguna waɗanda suke, wato riguna na silke waɗanda suke kare ku daga makami lokacin yaƙi. Farkon abin da wannan kalma ta taƙawa ta kunsa shine tsarkake Ubangiji subhanahu wata'ala daga dukkan wata tawaya, daga dukkan wata tawaya. Mafi girman tsarkake Allah subhanahu wata'ala shine tsarkake shi daga shirka, tsarkake shi daga abokin tarayya. Tun ya yarda cewa Allah shi kadai ne a samuwarsa, shi kadai ne a ayyukansa, shi kadai ne ya cancanta bauta masa. Yana daga cikin sirrin da yake cikin Alƙur'ani, za mu ga wannan sura, a suratul Hajji, gabaninta akwai suratul Nisa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe ta da ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Za ga a cikin rabin Qur'ani na farko, nisfin farko, to rabi na farko daga sama, za ga suratul Nisa ita ce ta huɗu. Daga Fatiha sai Baqara sai Ali Imran sai kuma suratul Nisa. Sai aka buɗe ta da ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane, ku kiyaye dokokin Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai ɗaya. Sannan a rabi na biyu, wato rabin Alƙur'ani na biyu, kaso na ƙarshe, za mu ga shi ma wannan ita ce sura ta huɗu. Ka ɗauko Maryam, Daha, Al'anbiya, sai kuma wannan sura ta Alhajj, ita ma aka buɗe ta da ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Za mu ga ta farko sai aka alaƙanta wato kiran ka da kiyaye dokar Allah subhanahu wataala, aka alaƙanta ta da bayyana maka mafarinka. Mafarinka ce ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ji tsoro, ku kiyaye dokokin Allah wanda ya halicce ku daga rai ɗaya. Kaga wannan shine mafarin ɗan adam. Sannan wannan kuma ta biyu sai aka alaƙanta ta da makomar ɗan adam. Taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Saboda haka aka fara da wacce take da alaƙa da mafarar ɗan adam, ita ce suratul Nisa'i, sannan kuma sai wacce take da alaƙa da makomar ɗan adam, ita ce suratul Hajj. Wannan duk da cewa magana mafi rinjaye ta malamai shine tartibin Alƙur'ani ba tawqifi ba ne, tawfiqi ne. Wato sahabbai su suka ijtihadi wajen jeranta surorin Alƙur'ani, ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine ya jeranta farkon sura har zuwa ƙarshe. Wannan lokacin da aka haɗa Alƙur'ani, musamman lokacin haɗawa ta biyu ta Sayyidina Usman, aka yi wannan tartibi. To amma Ubangiji subhanahu wata'ala yana kishin littafinsa, babu shakka zai kinsa waɗanda za su yi wannan aiki abin da ya dace ko ya fi dacewa dangane da littafinsa. Saboda haka tartibinsa zai zo da kunshe da irin sirrukan da ke cikin Alƙur'ani. Shi yasa za mu ga malamai sun ba wa wannan nahiyar muhimmanci, wato suna ƙoƙarin su alaƙanta farkon sura da ƙarshen ta, farkon surar da ta ƙare da kuma farkon wacce za ta fara. Suna ƙoƙarin su faɗi alaƙar da take tsakaninsu da kuma munasaba da suke tsakanin ayoyi, duk da cewa tartibin ayoyi ba daidai yake da tartibin suwar ba. Tartibin ayoyi wannan magana mafi rajihi shine cewa wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake cewa aya kaza a sata a guri kaza. Amma tartibin suwar, jeran surori, wannan Aikin sahabbai ne, kuma kusan aiki ne da suka yi ijma'i a kansa. Allah kuma yana tsare ijma'in wannan al'umma daga fadawa cikin kuskure. To za mu ga malamai sun ba da wannan tartibi muhimmanci. Ka duba littafin Nazmud Durar na al-Biqa'i, za ka cewa ya gina tafsirin sa ne akan wannan, ya gina tafsirin sa akan faɗar munasaba da take tsakanin aya da aya da sura da sura. Akwai littafin Suyuti, Marasimul Ittila bi dhikri maqati' suwari, maqati' al-ayi was suwar, wanda shi ma ya rubuta shi ne domin bayanin sirrukan da ke tsakanin ko kuma munasabar da take tsakanin kowace sura da sura da take biye mata, ko aya da aya da take biye mata. Allah subhanahu wataala ce: inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Lalle girgizar ranar alkiyama abu ne mai girma. Wannan jumla ce ta'liliya, kamar Ubangiji subhanahu wataala a nan yana faɗa mana dalilin da yasa ya ce mu kiyaye dokokinsa, mu kiyaye dokokinsa, saboda a gabanmu akwai wata girgiza, akwai wasu abubuwa manya-manya masu ban tsoro. Su ne girgiza da ban tsoro da firgici da zai kasance a lokacin zuwan alkiyama. Wannan girgiza da ban tsoro da waɗannan abubuwa da za su yi ta faruwa, babu abin da zai kuɓutar da mutum a lokacin sai taƙawarsa. Taƙawarsa ita kaɗai ce za ta ba shi kariya daga wannan. Shi yasa Ubangiji ya ce to kiyaye dokar Allah, ku samar wa kanku taƙawa, saboda inna zalzalata sa'at shay'un azim. Wannan rana idan ta zo, wannan girgiji idan ya zo, to babu wani abin da zai kare ɗan adam ya tsira da shi sai wannan takawa, da shi ne bin Allah da yin abin da ya umarni da shi da hana abin da ya hana, da hannuwa daga abin da ya hana. Malamai sun yi saɓani wajen tantance wannan girgizar da Allah yake magana a kanta a nan wacce ce, shin za ta kasance ne gabanin tashin alƙiyama ko ba za ta kasance ne bayan tashin alƙiyama, wato lokacin da alƙiyama ta riga ta tsaya, abubuwan da za su faru a yinin a ranar. To malamai sun yi saɓani wajen tantancewa. Wasu suna ganin a nan ana maganar irin abubuwan tsoro da za su faru lokacin da alkiyama za ta tsaya, lokacin da ta tunkaro, akwai abubuwa da za su faru waɗanda za su shigar da firgici da tsoro da razani a cikin zuciyar mutane. Suka ce ita ce zalzalatu sa'a da Allah subhanahu wata'ala yake magana a kai. Ce wasu kuma sun tafi akan cewa ana nufin girgizar, wato zalzala ɗin ana nufin girgizar ƙasa da ƙasa da sama da ƙasa da dukkan wasu halittu manya-manya za su rikirkice, za su canza salo, za su canza kamanni. Wasu daga cikin malamai sun zaɓi magana ta farko cewa wannan Allah yana maganar abin da zai kasance ne kafin, wato tsananin abin da zai faru a cikin abin a ranar alkiyama na firgici da tsoro. Wannan shine zaɓin Ibnu Kafir, shine kuma zaɓin Shanqiti rahimahullah. Suka ce, Shanqiti ce ma'anar wannan zalzala din shine shiddatul khawf wal hawl wal faza, tsananin tsoro da firgici. Ba wai ana nufin girgizar abin da zai faru na girgizar ƙasa ba ko tsatsagewar sama da sauransu. A tsoro da firgici da razana da za ta shiga cikin zukata, domin wannan shi ma ana kiran shi zilzal. A ƙa'idar Larabci akan kira wannan ma zalzala, wato girgiza, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bayyana abin da ya faru ga musulmi a ranar Ahzab: in ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya al-mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Kaga Allah ya ce idh ja'ukum min fawqikum, yayin da suka zo muku ta saman ku, wa min asfala minkum, da kuma ta ƙasan ku, wato suka zo muku ta sama da ƙasa. Wa idh zaghat al-absar, lokacin da idanuwa suka yi tsuru saboda tsoro, wa balaghat al-qulub al-hanajir, zukata suka zo makoshi, suka zo wuya wuya saboda firgici, wa tadhunnuna billahi dhununa, kuka riƙa yi wa Allah zace zace, hunalika tuliyal mu'minuna, to a nan ne aka jarrabu mu'minai, wa zulzilu, aka kuma girgiza su, zilzalan shadida, girgizawa mai tsanani. Kaga girgiji a nan ba girgizar ƙasa ba ce, ba ta sama da ƙasa ba ce, a zukata ne suka raurawa, Saboda tsoro na abin da ya tunkaro su na waɗannan gangan taron gayya da su Qurayshawa suka yi. Saboda haka suka ce to tunda ana kiran firgici da tsoro da zai fada cikin zukata da zilzal, to nan ma hakan ake nufi. Wa zulzilu ana nufin abin da zalzalata sa'ati ana nufin firgici da tsoro da zai kama zukata a ranar gobe kiyama ake nufi. Wasu kuma suka ce ana nufin girgijin ƙasa ita kanta ƙasar za ta girgiza, wanda wannan shine zaɓin wasu daga cikin malaman tafsiri kamar Al-Wahidi a cikin tafsirinsa Al-Basit, kamar As-Sam'ani a cikin tafsirinsa da Al-Baghawi da Razi da Ibn Ashur da wasu daga cikin malamai. Har ma Ibn Atiyya yana cewa wannan shine ra'ayin yawancin malaman tafsiri, cewa girgizar da ake magana a nan ita ce girgizar ƙasa. Yace inna zalzala hiya kal ma'hudatu fi dunya illa annaha fi ghayati shidda. Wala Ibn Atiyya kenan yake cewa zalzala girgizar da ake nufi ita ce girgizar da aka saba gani a duniya, sai dai wannan ta fi kowace tsanani, ta fi kowace tsanani. Al'alama Shanqiti alaihi rahmatullahi a cikin littafin sa Adwa'ul Bayan yana ƙara fayyace ma'anar wannan ayar da yake cewa malamai sun yi saɓani dangane da wannan girgizar da aka ambata. Shin ita ce girgizar da za ta kasance bayan mutane sun tashi daga kaburburansu, an tattara su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, zuwa ga farfajiyar alkiyama domin a yi musu hisabi, ko kuma ita ce girgizar ƙasa wadda za ta kasance kafin tashin alkiyama, ta bayan tashin alkiyama, wannan bayan mutane sun tashi daga kaburbura an tattara su a filin farfajiyar alkiyama za a yi musu hisabi, a lokacin zukata za su cika da tsoro? Wasu suka ce ita ce Allah yake magana a nan, ya ce lalle wannan al'amari ne mai girman gaske. Wasu kuma suka ce a'a, ta kafin tashin mutane da kaburbura ne, yayin da alkiyama ta zo tashi, yayin da Allah ya so ya gaba ɗaya ya wargaza tsarin duniya duka, wannan tsarin da muka daɗe muna ganin shi yana tafiya ba tare da canji ba, Allah ya zai rusa shi. Yau mutu badalin ardu ghayra al-ardi was samawat, ranar za a canza sama ba wannan, ƙasa ba wannan ba, sama ba wannan ba, Ubangiji ya canza tsarin su. Suka ce to wannan ake nufi ko wancan? Wasu daga cikin malamai sun tafi kan cewa zalzala ita ce wacce za ta kasance a ƙarshen kwanakin duniya, wato idan duniya ta zo ƙarewa, lokacin da alamomin alƙiyama manya-manya suka bayyana. Wannan shine faɗar wasu daga cikin malaman tabi'ai kamar Alqama ibn Waqqas, kamar Sha'bi, Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi, kamar Ibrahim an-Nakhai, kamar irin su Ubayd ibn Umayr da Ibn Jurayj, Abdul Malik da sauransu. Suka ce wannan ita ake nufi, wato rikicewar tsarin duniya daga wannan tsarin da muke gani na hudowar rana daga mahudarta da mafaɗarta da tafiyar wata da taurari da sauran abubuwa yadda suke gudana bisa tsari, to wannan girgiza su da wargaza su shine Allah yake magana a nan, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Kaga wannan tun kafin ma a tsaya a farfajiyar alkiyama domin hisabi kenan. Al'amatu Shanqiti yake cewa wannan magana tana da wajahi, wato magana ce a bar a duba ta, domin tana da wasu abubuwa da suka zo na Alƙur'ani da suke tabbatar da wannan. Sai dai babu wani dalilin da yake tabbatar da cewa a nan ita ɗin ake nufi, a nan wannan abin ake nufi, illa ma suka ce dalilin da aka samu yana nuna akasin haka ne. Su dalilin da suka kawo hadisi ne wanda yake zaifi, wanda bai halatta a yi hujja da shi ba. To wannan ƙauli na cewa ana nufin girgiza ta kafin tashin alƙiyama shine zaɓin wasu daga cikin malamai, kamar yadda muka ce, shine zaɓin wasu daga cikin tabi'ai kamar Alqama, kamar Amir Sha'bi, ibn Shurahil Sha'bi, Ibn Jurayj, Ubayd ibn Umayr da wasu daga cikin tabi'ai. Daga cikin malaman tafsiri ma akwai wanda suka tafi akan wannan tafsirin kamar Sam'ani da Ibn Juzay da Ibn Ashur, wanda Qurtubi yake cewa shine maganar jumhur. Suka ce wannan idan duniya ta zo tashi, kamar yadda Alƙur'ani a wurare daban-daban ya gaya mana cewa Allah subhanahu wata'ala zai girgiza ƙasa, zai ainihin girgiza ƙasa a nike duwatsu lilis, za zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Idan aka girgiza ƙasa girgiza wata, Ƙasa ta fitar da nauye-nauyen cikinta, mutum ɗan adam ya riƙa cewa malaha, da ya same ta ne? A ranar ne take ba da labaranta. Wa humilat al-ardu wal jibalu fa dukkata dakkatan wahida wa yawma idhin waqa'at al-waqi'a wa inshaqqat as-sama'u fa hiya yawma idhin wahiya. Da ce aka daga ƙasa da duwar wasu, aka daddake su daddaka ɗaya a ranar mai aukuwa kuma ta auku. Shaqqat as-sama'u, sama ta tsage, fa hiya yawma idhin wahiya, ranar za ta zama wahiya, wato mai rauni ƙwarai da gaske. Yawma tarjufu al-ardu wal jibalu wa kanat al-jibalu kathiban mahila yawma tarjufu ar-rajifa tatba'uha ar-radifa qulubun yawma idhin wajifa absaruha khashi'a. Ce to waɗannan su ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana da zalzalatis sa'a. Yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa wa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha 'iwajan wala amta. Suna tambaye ka game da duwar wasu. Yasalunaka 'anil jibali, suna tambaye ka game da waɗannan duwar wasu, in alkiyama ta zo ina za a kai su? Fa qul, ka ce, yansifuha rabbi nasfa, ubangiji na zai nike su tilis. Wa yadharuha qa'an, ya bar ƙasa ta zama fili fetal, la tara fiha 'iwajan wala amta, ba za ka ga wani kwari ko tudu a kanta ba, babu kwari ko tudu a kanta. Suka ce wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari, kuma shine a nan ya dunkule ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Wasu kuma da suka ce ana nufin firgici da tsoro da zai kama zukata ranar gobe kiyama, ba wannan da zai kasance na farko ba, a wannan bayan an tashi daga cikin kabari, an tattara mutane a filin hisabi, a lokacin tsoro da firgici da razana zai shiga cikin zukatan kowa. Wannan shi ake nufi da zalzala. Ce domin wannan tsoron da yake samun zukata akan kira shi zilzal, kamar yadda muka ambata a wancan aya ta suratul Ahzab. Suka ce kuma wannan shine ya tabbata a hadisi sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bayyana haka. Hadisin shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa sahabbansa bayan sun fita wata tafiya, sai yake cewa da su, ya ku mutaya, yake cewa da su, Allah subhanahu wata'ala zai ce, ya Adam, ya kai Adam. Nabi Adam ya ce, labbaika wa sa'alaika wal khairu fi yadayka, amsawarka bayan amsawarka, da'a gare ka bayan da'a gare ka, kuma alkhairi duka ya tattara a hannayenka. Sai Allah ce da shi, ib'ath aw ukhruj ba'th, akhrij ba'th an-nar, ka fitar da ɗan wuta daga cikin zuriyarka. Annabi Adam ya ce, wa ma ba'thun nar, suwaye kuma ɗan wuta a cikin zuriyarta? Allah ce da shi, min kulli alfin tis'a mi'atin wa tis'atan wa tis'in, daga dukkan mutum dubu, duk dubu ka fitar da 999, waɗannan su ne ‘yan wuta. To a daidai lokacin fa'in da ya shi musulmi, lokacin yaro ƙarami zai yi furfura saboda tsoro. Wata za'u kullu za ta hamlin hamlaha, kowace mai ciki ta sauke cikinta, ta haifar da ciki. Wata nasa sukara ma hum sukara walakin azab Allah shadid. Kaga mutane na tangadi, suna tambele, amma ba bugaggu ba ne da sun sha giya, a azabar Allah ce mai tsanani. Sahabbai suka tsorata, suka firgita, suka ce, ya Rasulullahi, wa ayyuna zalika alwahid? Cikin dubu mutum ɗaya ne zai kai labari, wane ne a cikin ɗayan nan? Wane ne zai zama ɗayan nan? Tsoron tun daga lokacin ya fara kama su. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su, abshiru, albishiru, ku daina bakin ciki, yi farin ciki, fa inna minkum rajulan wa min ya'juj wa ma'juj alfan. Idan an samu ɗaya cikin ku ya tafi wuta, za a samu dubu daga cikin Yajuj wa Majuj za su tafi wuta. Wato wannan yawan tarkacen ba daga cikin ku za a same su ba, za a samu mafiya yawan.
Sannan sai Annabi ya ce, wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda rai da ke hannunsa, inni arju an takunu rubu'a ahli janna. Lallai ina muku fatan ku zama kaso 1/4 da yan aljanna. Fakabbarna. Abu Sa'id al-Khudri ya ce sai muka yi kabbara. Nabi ya sake cewa da su, arju an takunu thulutha ahli janna, ina muku fatan ma ku zama kaso 1/3 da yan aljanna. Fakabbarna, nan ma suka yi kabbara. Faƙala, Annabi sai sake ce musu, arju an takunu nisfa ahli janna, ina muku fatan ku zama ku ne rabin yan aljanna. Fakabbarna, sai muka sake yi. Aka tara mutanen duniya tun daga farko har zuwa ƙarshe, daga farkon halitta har alƙiyama ta tsaya, to rabin mutumin ɗan adam da Allah ya halitta da aljanna da mutum, rabin su duk wanda su shiga aljanna al'ummar annabi. To shi ne Annabi ya sake kwatanta musu, ya ce, ma antum fil nas illa ka sha'rati sauda fi jaldi thawbin abyad aw ka sha'rati bayda fi jaldi thawbin aswad. Shi ku a cikin mutane kamar sirin gashi ne baki a jikin wato fatar wato sa bijimin sa, zirin gashi baki a jikin fatar bijimin sa fari, ko kuma zirin gashi fari guda ɗaya a jikin bijimin sa baki. Saboda haka yawancin waɗanda za su tafi aljanna ku ne, ko kuma ba yawa ne ba. Kaga shi mafi yawancin za su tafi aljanna kenan. Waɗanda za su tafi wuta ɗin a yawancin al'umma suke. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juju wa majuju ya ce yawan su a duk inda suka shiga sai sun kowa sun komai yawa. Ma kana ta fi shay'in illa katharata, ba inda za su shiga face sai sun komai yawa. To daga ciki ne za a kwaso. Wanda yana nuna cewa ya juju wa majuju su ma suna daga cikin zurriyar Annabi Adam alaihi salam. Saboda haka wannan hadisi karara daga cikin fassarar da Annabi ya yi ma ayar nan ya nuna cewa a cikin ranar gobe alkiyama, ba kafin a yi tashin alkiyama ba, ba kafin a yi tashi mutane daga kaburbura ba, a bayan an yi tashi, domin a lokacin ne Allah zai ce wa Annabi Adam, akhrij ba'than nar, ka fitar da yan wuta. Wannan bayan an riga an tashi daga kaburbura ne. Kaga Annabi sai karanta wannan aya, wa tara kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin 'adab Allahi shadid. To samu wannan hadisi shi yake yanke dukkan wani saɓani da cewa kafin ne ko bayan ne. Waɗanda suka ce kafin ne sun kawo wasu abubuwa dan ne da za su kasance na girgizar ƙasa da canjin yanayi da canjin zamani da canjin ɗabi'a da dukkan wani abin da yake sunna ce ta Ubangiji da aka saba gani duk ta canza. Wannan ayoyi da yawa sun tabbatar da wannan Alƙur'ani. Amma kuma a nan inna zalzalata sa'ati shay'un azim, me ake nufi? Ana nufin wannan. Akwai malaman da suka ce tana iya ɗaukar duka ma'anar biyu, tana iya ɗaukar na farko, tana iya ɗaukar wannan, tana iya ɗaukar na farko da zai kasance shi ma zalzalata sa'ati, sannan kuma wannan da zai kasance a ranar gobe kiyama na firgici da tsoro da zai cika zukata, shi ma yana daga cikin zalzalata sa'a wanda Allah ya ce shay'un azim, abu ne mai girman gaske. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, ke cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce, tuhsharuna hufatan uratan ghurla, za a tashe ku ranar gobe kiyama babu takalma a kafafuwanku, kuma tsirara haihuwar uwarku, sannan kuma gurlan kowa da gurbarsa. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce, ya Rasulullahi, ar-rijal wan nisa yanzuru ba'dhum ba'dan, ar-rijal wan nisa yanzuru ba'dhum ila ba'd. Haka za a tashe mu da irin wannan yanayi, maza da mazan mu da matan mu muna kallon juna. Annabi ya ce da ita, al'amru ashaddu min an yu'amma dhalik. Al'amarin ya tsananta, wannan abu ba ai ba zai zo musu ba, ba wanda zai zo wani irin kaya, wani irin kama kake da shi, ko a wace irin yanayi kake da shi, kowa ta kansa yake, kowa nafsi nafsi yake, kowa a lokacin ta kansa yake. Allah ya ci gaba da suranta yadda wannan tsoron zai kasance.
Shay'un azim. Wani an bar abin a dunkule, sai kuma Ubangiji subhanahu wataala sai ya ba da hoto na yadda abin zai kasance, wato aka kusanto da ma'anar abin da hoton abin da kwakwalwar kai mai sauraro ko mai karatu. Yau mata raunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Ranar da za ku ganta, ranar da za ku ganta, wannan zamiri na ha yana kuma zuwa ga zalzalat, wannan girgizi na alkiyama, ranar da za ku gan shi. A ranar tadhhalu kullu murdi'atin, duk wata mai shayar da ɗanta za ta manta abin da ta shayar, za ta ɗumauce, ta rikice saboda tsananin tashin hankali da baƙin ciki da ta shiga da abin da idan ta yi nuna mata. Tare da cewa uwa Allah subhanahu wata'ala ya mata halitta ta tsananin tausayin ɗanta, musamman ma ɗanta da take shayarwa. Abu ne mawuyacin gaske wani abu ban tsoro ya zo ta watsar da ɗanta ta gudu ko ta manta da shi ta yi ta kanta. To amma kuma ga wani ban tsoro nan wanda zai sa ta manta da abin da take shayarwa, duk da tsananin irin san da take masa, irin yadda ake ganin tana kankame masa a duk wani rintsi da hali. Ka duba dukkan wani duk wani yanayi da za a ce ga mace da ɗa jariri a hannunta, wani rintsi ba za ka tayar da shi ta gudu ba, sai dai ko mene ne ya ci musu tare. In akwai yadda za a yi ya kuɓuta, ita ta halaka za ta yi. Sau nawa ne iyaye suke jeho 'ya'yansu daga wuri idan wata gobara ta suka gaba mafita, su su yi ƙoƙarin yadda 'ya'yan za su tsira ko da su za su halaka. To amma ga wani tsoro nan wanda ya saba da kowane irin ban tsoro, shi a cikinsa ta zaharu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha. Kowace mai ciki kuma za ta haihu cikinta, wato matar da take da ciki, lokacin da cikin ya kai ta haihu ko bai kai ta haihu ba, to za ta yi barinsa, za ta yi barinsa saboda mai saboda tsananin tsoron da yake cikin wannan. A ka'idar Larabci suna da yadda suke ambatan sifofi. Idan sifa ta zanto sifa ce da mace ta keɓanta da ita, ba a sifanta namiji da irin wannan sifa, to ba sa ƙara masa ta a ƙarshe. Za su ce imra'atun ha'id, saboda haila wani abu ne da mace kawai ke yin sa, namiji baya yi. Ba a cewa rajulun ha'id, bari in an ji kalmar ha'id a ce wanne namiji ne ko mace, da an ji ha'id an san mace ce. To haka nan hamil, hamil mai ciki, babu rajulun hamil, ba ta namiji mai ciki. To da an ji hamil an san mace ce, saka ba sa buƙatar su ce hamila. Haka nan murdi'a, mai shayarwa, mace ke shayarwa, ba a cewa namiji murdi, bare a ce a kawo ta don ta bambance tsakanin namiji da mace. To amma a nan sai ba a ce murdi ba, sai aka ce murdi'at. Tadhhalu kullu murdi'atin, aka ƙara ta ɗin, duk da cewa a yadda aka san Larabci ce ake murdi'i, amma sai ce murdi'atin. To wasu daga cikin malamai suka ce ita al-murdi'a in aka ƙara ta, to ana nufin a lokacin tana tsaka da shayar da shi. Tana tsaka, in an ce al-murdi, wannan matar da take shayarwa, ko da ko a lokacin da ake maganar ta ba shayar da ɗan take ba, za a ce ga murdi, kamar mace a ce ha'id. Ha'id ana nufin mace da ta balaga, ba wai lalle lokacin da ake magana akan ta ana nufin tana haila ba. Kamar hadisin da ya zo na cewa abu uku suna yanke wa mutum sallah, sai aka ce wa mar'atun ha'id, ba ana nufin sai in tana al'ada ba, ta yaya za ka iya ganewa? Ana nufin wacce ta balaga. To saboda haka in suka ce murdi'a, to suna nufin a lokacin tana tsaka da shayar da ɗanta. To dan a nuna maka irin tsoron da take ciki, aka nuna maka irin girman tsoron, sai aka ce wa tadhalu kullu murdi'atin, wato matar da take tsaka da shayarwa, ba wai matar da take mai shayarwa ba, a'a, tana ma tsaka da shayarwa, ta sa wa ɗan mama a bakinsa. Amma duk da haka in guri ya hargitse, Za ta manta da wannan abin da take shayarwa. To shi yasa nan malamai suke cewa al-murdi'a allati hiya fi halin irda mulqimatan thaniya as-sabi, matar da take ce murdi'a wacce take tsake da shayarwa ta sa wa ɗanta wato mama a bakinsa. Wal murdi'u allati shayarwa an turdi, murdi'a kuma ita ce wacce take murdi'a, ita ce wacce take shayarwa. Wa in lam tubashir al-irda'a fi hal wasfa, ko da ko a lokacin da ake magana akan ta ba shayarwa take ba, sai aka ce maka murdi'a li yadulla ala anna dhalika al-hawl idha fuji'at bihi hadhihi wa qad alqamat ar-radi'a thadiyaha naz'athu an fihi. Sai aka ce maka murdi'a, ana nufin cewa ga mace ma da ta riga ta sanya wa ɗanta mama a bakinsa, amma saboda tsananin tsoro ta watsar da shi. Ko kuma allati arda'at, amma arda'at game da abin da ta shayar, wato ɗanta kenan. Shi yasa suka ce a ce murdi'a ɗin ya fi a ce murdi, dan a hakan za a fito da tsananin tsoron da yake ci. Sannan Allah ya ce wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha. Abin tambaya nan, shin mata za su haihu a ranar gobe kiyama? Idan mun ce wani abin zai faru a ranar gobe kiyama, in an ce kafin tashin alkiyama ne, kamar yadda ƙaurin wasu malamai suka faɗa, kaga wannan babu wani abu mamaki. Alkiyama za ta zo, wasu matan da ciki ya tsufa, wasu kuma da ciki farko farkon ciki, wasu suna tsake tsakatsaki. Alkiyama za ta riski wannan. Saboda haka waɗannan za a ce sun yi bari duk babu matsala a nan duniya. To amma a lahira ba ana haihuwa bayan an tashi alkiyama a haihuwar kuma, to shi ɗan lahira da kuma ɗan duniya wanda za a haifa shi ne wani irin hisabi za a masa kenan? An tashi a ce bai ka aikata ko bai baka aikata ba. To suka ce idan ana nufin a nan duniya ne abin zai kasance kafin alkiyama ta tsaya a tashe kabar a je farfajiyarsa abin da hisabi, kaga wannan babu iskali. Amma idan ana nufin bayan an tashi, to sai ne wasu suka ce to ko ana nufin matan da suka mutu da ciki, ana nufin matan da suka mutu da ciki, to ba wannan yana da rauni. Na biyu, ana nufin a suranta maka tsananin yanayin tsoron ne, ba wai ana nufin haihuwar ce za ta kasance a lokacin ba, ana nufin tsoron da zai iya sa mata bari, tsoron da zai iya sanya mai shayarwa duk da yadda take son ɗanta ta fita a guje ta bashi. Saboda haka hoton ake so a kawo maka a ƙwaƙwalwa, ba wai ana son a nuna maka cewa waɗannan abubuwan ne za su faru a lokacin ba. An gane? Kamar da ce wata randa su sukara wa ma hum sukara. Ai ba ana nufin sun sha giya ba ne, sun yi tatil suke tambele suke tangali. A ya sa aka ce wa ma hum sukara, ba giya suka sha ba, ko tsoron ne. To haka nan ma ake so a nuna maka cewa tsananin tsoro, da a ce akwai mace mai ciki a lokacin za ta fara, da a ce akwai mai shayarwa za ta watsar da abin da take shayarwa. To wannan wajihin shi ya fi. A Larabawa suka ce asabana amrun yashibu fihi alwalid, wani al'amari mai tsanani ya same mu wanda yakan sa yaro ƙarami ya furfura. Suna nan suna ga maka tsananin al'amarin, amma ba suna nufin cewa abin da ya faru ba yaron ya yi furfura. Suna nufin saboda tsananinsa zai iya sanya yaro furfura domin tsananinsa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu al-wildana shiba. Allah ce wata ran nasa sukara, za ka ga mutane kuma suna tangadi suna tambele, wa ma hum sukara, alhalin ba bugaggu ba ne su, walakin azabar lahi shadid, azabar Allah ce mai tsanani. A kira'ar Hamza da Kisa'i da Khalaf, wa tara nasa sakra, ban da fathi sin da kuma iskan al-kaf bi ghayr al-alif, wa tara nasa sakra wa ma hum sakra walakin azabar lahi shadid. Sannan sauran makaranta kuma kamar yadda aka saba karanta wa sukara, wato za ka ga mutane ka gansu suna tangadi suna layi har ka yi tsammanin wani abu suka Suka bugu saboda hankulansu da suka fita daga jikinsu a dalilin tsananin tsoro, ya sa hankalinsu ya bar tare da su, suna tambele kamar wanda ya sha wani abu ya bugu. Wa ma hum bisukara, alhalin ba giya suka sha ba ko kayan maye ya sa suke tambele. Wannan wasu malamai suka ce a nan, kamar yadda mai alƙasar ya ba alƙasar dalla yake cewa a nan wanda yana nuna halaccin mubalaga, abinda bature ke ta exaggeration, kana magana ka kuzuzuta magana da yadda mai sauraro zai fahimci girman abin da kake faɗa. Ka faɗa abin da alal awaki ba haka yake ba, amma kuma kana so ka kusantowa da mutum girman abin ne. Ka ce kai wani jaki, ba jaki ba, amma kana so ka nuna tsananin daƙiƙancinsa. A ce jakin ne, ka ce a ba jaki ba ne, ai yana nufin kamar jaki. An gane? A ce kai wani matacce ne, wato bai da wani amfani, bai da wani katabus, duk abin da ka sa shi ba za ka ga wani amfani tare da shi, kamar matacce. To kaga ai wani matacce ne, ce matacce ne, ce a ba matacce ba, amma kamar matacce. To wannan shine mubalaga. Ce wani shedan ne, wani iblis ne, wato saboda tsananin makircinsa da kulle-kullensa da kitibifinsa da kulle-kullensa, kai ka ce shedan ne. To suka ce wannan salon alqur'ani ya nuna irinsa, wataran nasa sukara, ce wa hum bisukara walakin azabar lahi shadid. Wato tsananin azabar Allah ne ya haifar musu da wannan yanayi da ake gani, wanda har ya sa suka rasa hankulansu, zukatansu gaba ɗaya suka zama babu komai in banda tsoro a cikinsu, idanunsu suka fito zuru-zuru, domin rana ce da kowa yake ta kansa, rana ce da uba yake ta kansa, uwa take ta kanta, ‘ya'ya suke ta kansu, miji da mata, kowa yake ta kansa. La yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a. Uba ba zai saka wa ɗansa da wani abu ba, ɗa ba zai saka wa ubansa da komai ba. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Ranar da almar'u, mutum yake guje wa ɗan uwansa, wa ummihi, ya guje wa babarsa, wa abihi, ya guje wa babansa, wa sahibatihi, ya guje wa matarsa, wa banihi, ya guje wa ‘ya'yansa. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Kowa a ranar akwai abin da ya dame shi, kowa a ranar akwai abin da yake ta kansa. Kaga anan yadda tartibin waɗannan makusanta ya zo, yawma yafiru al-mar'u, sai ce min akhihi, sai aka ce wa ummihi, sannan sai ce wa abihi. A wataƙila a hankali ya kamata a ce uba, sannan uwa, sannan ko, amma sai aka fara ɗan uwa, saboda galibi a rayuwa ta bil'adama, a rayuwa ta yau da gobe, idan wani abu ya taso wa mutum, ɗan uwansa ne ke fara kawo masa ɗauki kafin wani. Ba ka fara ambatansa. Uwa aka gabatar da ita akan uba saboda tausayinta ga ɗanta ya fi daban. Akwai abin da zai faru ga ɗa, uba ya kawo da kai ya ce ku rabu da shi, ba namiji ba ne, uwa kuma ta damu da shi, ta yi ta neman yadda za ta fitar da shi. In wani bashi ne je ya kuntumo, ta sayar da kayanta, ta sayar da kayan ɗakin da zan je biya. Saboda ka damuwa da abin da ɗa yake rikitowa, uwa ta fi uba. To shi yasa gabatar da ita ana yana da sirri a cikin yanayin da ake neman taimako. To ummihi wa sahibatihi, ce sai matarsa, wa banihi, da 'ya'yansa. Saboda haka rana irin wannan rana ce mai ban tsoro, dole ne zukata su cika da firgici da razana. Yau mai abdu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Ranar da azzalimi zai riƙa cizon ɗan yatsa da cewa ya kai tona, ina ma na riƙe hanya tare da manzo, ina ma na bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, na aiki da Koyarwarsa, ya wailata, ya kai juna, ina ma ban riƙi wani aboki ba. Laqad adallani 'an dhikri ba'da idh ja'ani, ya batar da ni na ki sauraron wa'azi bayan ya zo mu. Wa kana shaytanu lil insani khazula, haka shaytan yake banzatar da mutum lokacin da mutum ya shiga cikin wani hali na tasko yake neman taimakon sa. A lokacin taswaddu wujuhun wa tabyaddu wujuh, wasu fuskokin za su yi baki, wasu fuskokin za su yi fari fat. A lokacin za a aje ma'auni, wa nada'u mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Ranar da za a aje ma'aunai na adalci, babu wani da za a zalunta kowane irin taku mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Ko mun kankantar aiki sai an zo maka da shi, an maka hisabi a kansa. Rana ce da za a bujuro da aikin mutum, a rana ce da za a bujuro da ayyuka ƙanana da manya, a danƙa wa kowa littafinsa a hannunsa. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta da kanka kaga aikin da kai, babu wani abin da za a bari. A ranar za a ɗora sirati akan doron jahannama, a ranar za a kusanto da aljanna. Wa uzlifat aljannatu lil muttaqin wa burrizat al-jahim lil ghawin. A lokacin za a matso da aljanna ga mutane masu tsoron Allah, za su ga sakamakon su gashi nan a yana. Haka nan su ma waɗanda suke masu sabon Allah, a ranar za a bayyana musu wutar jahannama, za su ganta da rugugin cikinta. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyqan muqarranina da'u hunalika thubura. Idan ta hango su daga wuri mai nisa, za su riƙa jin wato numfarfashinta da tafasanta da ƙarajinta. Idza ulqu minha makanan dayyiqan, aka jefa su a cikin ta a wani guri mai kunci, muqarranina, suna kulle, suna daddaure da junansu, da'u hunalika thubura, nan za su riƙa kira wa kansu halaka. Allah ce musu: la tad'u al-yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathira. Yau kan ku kira halaka ɗaya ba, ku kira halaka da yawa. Kan ku kira ɗaya, ku kira da yawa. Su kirawo Allah cewa ya taimaka musu a fitar da su. Ce yasau fiha wala tukallimu. Ku yi rufa mun baki, ku yi shiru, kada ku sake magana. A lokacin Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi fushi, fushin da bai taɓa irinsa ba. Lokacin za a halarto da azaba mai raɗaɗi, ayyukansu za su kewaye su ta ko'ina. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ranar kowa zai ga aikinsa. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mutanen kirki za su ga aljanna, za a kusanto musu da aljanna, za su kasance a cikin aljanna suna farin ciki, za a azurta su da kayan marmari. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabiha.